ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasin mu na 156, kuma za mu tashi babu sadaq, babin da yake bayani game da sadaki. A yaren Larabci akan ce as-sadaqu bi fathi as-sad wa kasriha, kana yi ka samu sadun fatha as-sadaq, kuma da yi mata kasra as-sidaq kenan. Sadaki yana da sunaye guda takwas a Larabci. Sukan ce sadaqun wa mahrun wa nihlatun wa faridatun wa hiba'un wa ajrun thumma aqrun ala'iku. Wannan su ne sunaye na as-sadaq, su ne sunaye na as-sadaqu wanda aka yi sani a yaren Larabci. Asali babin tabbatar da sadaki abu ne wanda ya tabbata a Alƙur'ani da kuma sunna da ijma'in malamai. Dangance da Alƙur'ani akwai maganar Allah da yake cewa wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Shi yasa as-sadaqu kana iya karanta shi da yi madalun dhamma, ka ce me? Shi yasa wannan ya aka ce sadu sadu saduqatihinna, za ka na ce as-saduqat, sai zamanto ana nuhin sadaki. Yawwa, amma sunna za mu ga hadisan da malam zai kawo wa a ainihin sunna da ke tabbatar da cewa sadaki abu ne wanda yake haƙƙi ne na mace tabbatacce, wanda sunna ta tabbatar da shi. Sannan malaman musulunci sun yi ijma'i cewa dole ne a cikin aure sai an ba da sadaki. Wannan dole ne, babu zancen ka ce a baka mace a matsayin sadaka ko a baka mace kyauta, kuma ba wanda yake da yancin ya bayar da ita kyauta ko da mahaifinta, sai dai in ya yarda da kai da nagartar ka ga cewa yana so ya baka aure, to sai ya biya sadaki. Yawwa, amma a ce an ba mutum mace kyauta, to mace ta yi ƙarfin wannan, saboda Allah ya gani nassi ne na Qur'ani, wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Amma game da wanda suke kawo hujja da hadisin da Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, da Imam Muslim ya rawaito wa ghairuhu, cewa idan mutum ya mutu ababe guda uku ke ci gaba da gudana a bayanka. Daga cikin sai Annabi ya ce akwai sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Waɗansu suka fassara da cewa sadakar budurwa. Wannan kuskure ne kuma jahiltar harshen Larabci ne. Da yanda budurwa ake yi da sai a ce sadaqatil jariya, sai a sa alif da lam. Amma a nan sadaqatin jariyatin, ita lafazin shi lafazin jariya sifa ne na sadaka ne, wato sadaka wadda take mai ainihin gudana. Sannan a musulunci ba komai ba ne yake zama sadaki. Ababen da ke zama sadaki Na ɗaya, malamai sukan ce duk abin da yake zamantowa kayan da ya halatta a sayar da su, to ana iya sadaki da su. Ta yadda abin zai kasancewa abu ne wanda ake amfani da shi kuma halattacce a musulunci, wanda ya halatta, mai tsarki, wanda ake amfani da shi kuma ana iya miƙa shi. An fahimci wannan? Ba a ba da najasa ta zamanto sadaki. Don abin da yake najasa bai zama sadaki. Haka kuma duk abin da yake haramtacce bai zama sadaki. Kamar mutum ya ce zai ba da kazi guda na giya a matsayin sadaki. Ba a sadaki da abin da yake haramu. Yawwa, sannan kuma sai ya zamanto abin da za a ba da sadaki din ana amfani da shi kuma kana iya bayar da shi. Kamar yanzu mutum ne yana da raƙumi ya bata, sai ce to sadakin ki shine wannan raƙumin. Kaga abin ya zan kamar mata ciki ne, kamar cinikin kihi ne a cikin ruwa. Da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Lafazin bi amwalikum, an halatta muku bayan matan da aka haramta, an halatta muku abin da ba waɗannan matan ba, to ku nemi matan da kuke so ku aura da dukiyoyinku. Kaga sai Allah ya ce amwali. Sannan na biyu, duk abin da ake iya ɗaukar mutum haya a kan shi, to ya halatta a ba da shi a matsayin sadaki. Al'ijara ke. Kamar misali, mutum zai iya ittifaki da mace, ya ce sadakin ki kuɗin haya na gidana kaza ko shago kaza za ki shekara ɗaya kina karɓa, shi ne matsayin sadakin ki. To wannan ya halatta. Ko misali, ka ce to sadakin ki ka'ida shi ne in kin yarda, ni dai maharracin Ƙur'ani, da haka zan koya miki izo 30. Radda na gama kammala miki koyar da ke izo 30, to na gama biyan sadakin ki kenan. 30 ɗin da suka rage, to wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Zan miki ya babin kyautatawa. To wannan shi ma ya halatta. Ko ka ce ma mutum to ina da gida, gidana zan ɗauke ka aiki tsawon shekara 10, idan ka ida sai auren maka da yata. Yawwa, an ɗauke ka aiki ke. Wannan kuma kisar nan Musa tana tabbatar da shi. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj, amma fa in atmamta ashran fa min indika, amma wa ma uridu an ashukka alayka. Dattijon arziki ya ce ma Annabi Musa, ‘ya'yan nan nawa mata guda biyu zan aura maka ɗaya daga cikinsu bisa sharaɗin cewa zan ɗauke ka aiki shekara 8 za ka yi kana mai aiki. Yawwa, in ka yi shekara 10 kuma, to wannan kyauta ce daga ka ba da so dai tsananta ma. Kaga shi mace ba kayan wasa ba ne za a ɗauka bai mutum kyauta, tunda annabin Allah ya yi shekara 8 ko aka ce shekara 10 ma yana wannan aiki da a bashi auren mace. To kaga ai wannan yana nuna cewa ba a ba da mace kyauta ke. Sannan na da cikin dalilan da ke nuna cewa ana iya ba da auren mace da sharaɗin cewa sadakin da shi ne ka ilmantar da ita, ka koya mata Sahih Bukhari misali, ko ka koya mata littafin Risala na Ibn Abi Zaid al-Qairawani, ko misali ka koya mata Alqur'ani mai girma. Za mu zo mu ji wannan wanda annabi yake cewa, yana cewa ɗaya daga cikin sahabbai, na baka auren wannan matar bima ma'aka min alquran, da abin da yake tare da kai na alqur'ani. Sannan malamai suka ce ‘yantarwa yana iya zamantowa sadaki. Shi ma za mu zo mu ji wannan cikin hadisai. Hadisin Anas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik, hadisin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ‘yantar da Safiya, ya sanya sadakin ta ya zamanto shine ‘yantarwar da yayi mata. Za mu zo mu ji wannan. Sannan kuma shin ko musulunci yana iya zamantowa sadaki? Misali, kahiri yanzu yana neman wata mace musulma da aure, ta ce to na yadda za ka aure ni, amma sharaɗi na daman kasan a musulunci mu mata musulmai ba ma auren mazan da suke kahirai. To ka musulunta, musuluncin naka shine sadaki.
Wanda wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin Ummu Sulaim da Abu Talha. Yace idan ya musulunta, musulunta shi shine sadakin ta. Da haka da ya musulunta sai wanda ya zama to sadaki. To wannan hadisin malamai suna kawo hujja da shi, in banda irin su Ibn Hazmi, cewa ya halatta mace ta sanya sharaɗin cewa namiji ya musulunta, musulunci shi ya zama to shine sadaki. To matsala mai bima wannan, gwargwadon nawa ake badawa, kamar sadaki mai adadin shi a musulunci wanda ba a wucewa ko ba a yi kasa da haka. Game da yawan sadaki, nawa ake iyakancewa a musulunci yawan? Malaman musulunci gaba ɗaya babu saɓani a tsakaninsu cewa sadaki baya da iyaka. Ba a cewa ga bakin kuɗin da ba a wucewa a sadaki a musulunci. Wannan malaman musulunci duka sun yi ittifaki a kai, kuma har ijma'i ma malamai sun nakalto akan wannan, kamar yadda Ibn Abdul Barr da irin su Al-Mawardi da irin su Al-Qadi Abdul Wahhab a cikin Al-Ma'una da irin su Ibn Rushd da irin su Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah duk sun nakalto ijma'in malamai cewa sadaki baya da iyaka. Yawwa, da za a ba da miliyan 100 ce sadakin wata ce, in dai wanda ya bayar din yana da iko haka, to ba a cewa ya aikata haramu. Abinda ya halatta, sai dai abinda ya zamantowa mafi alkhairi kada sadaki ya tsada, kamar yadda za mu zo mu shi wannan ne. Amma game da karamcin abu mafi karamci da ake bayarwa babin sadaki, to shi wannan malamai na da saɓani a kan shi. Kuma su Malikiya cewa suke sadaki dole bayan ƙasa da rubu'u dinar. To rubu'in dinar kin nan, Malikiya ina suka samo shi? Sun yi kiyasi, suka ce idan mutum ya yi sata abin da ya kai kimar rubu'u dinar a babin zinariya, za a yanke hannun shi. Sai suka ce to hannu gaba ce, da su suka yi kiyasin hannu akan al'auran mace, ko mace suka yi kiyasin al'auran mace da ainihin hannu. Da haka suka ce ba za a yi ƙasa ba da rubu'u dinar. Amma dalilai barkatai masu tarin yawa suna nuna cewa a musulunci abin da ar magana mai inganci shine sadaki ƙarami shi ma baya da iyaka, ana iya yi ƙasa da rubu'u dinar. Wanda Imam Nawawi cikin sharhin Sahihu Muslim yake cewa jumhurin malamai daga cikin salaf da kuma khalaf wannan ita ce fatawarsu. Kuma malamai muhaqqiqun irin su Ibn al-Munzir, irin su Ibn Abdul Barr, irin su Ibn al-Qayyim da irin su Ibn al-Uthaymeen a wannan zamani namu, fatawarsu kenan. Saboda dalilai kamar haka. Na farko, Allah ya ce uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum, bai kayyade ba, dukiyoyin ku ya ce ku bayar a matsayin sadaki. Sannan kuma za mu zo mu ji a hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan sahabi, iltamis walau khataman min hadid, je ka kawo sadaki ko da daidai zobe ne na bakin ƙarfi. Zoben bakin ƙarfi nawa yake a yanzu wannan zamanin namu? Dala 20 madara ya baka zoben bakin ƙarfi. Yawwa. Sannan kuma da wasu dalilan da ba wannan ba wanda ke tabbatar da cewa sadaki a karamci ba ya da iyaka, kamar yadda kuma a yawan shi ba ya da ainihin iyaka. To sai abin da ya shahi da yawa abin da sai matsalar da ta shahi abin da da yawa daga cikin matasa a yau da kuma hatta su karan kansu matan suna kuka da wannan, kuma galibi iyaye aka yi kuka da su a wannan bayan, shi ne tsadar sadaki. Ɗora ma mutum cewa sai ya kawo wani abu wanda yake wataƙila ba baya da ƙarfi shi. Saboda abinda da yawa daga cikin mutane suke kallo shine ni jama'a za su ci idan an kasa sadaki, ko kuma gasa an kama ‘yar wani miliyan kaza, to ni ma ‘yata sai an kawo. To a musulunci Annabi ya ce khairu sadaqi ai sauru, mafi alkhairin sadaki shi ne wanda ya sauƙi, kamar da Imam Al-Hakim ya rawaito wannan hadisi. Malam Ibn Qayyim yana faɗa kamar yadda yake cikin Zadul Ma'ad, yake bayan ya koro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan hadisan na nuna cewa musulunci ya kyamaci Sadaki yayi zurhi ya hice gona da iri. Sannan kuma wannan shine abin da hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu daga cikin sahabbai sun saba zuwa su ce ga sadakin da suka bayar akan waɗansu mata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wannan ba daidai ba ne. Wani da ya zo ya ga sadakin shi ma, Annabi ya ce amma dai ku kai ka ce kamar kuna karkaro kuɗi ne, kamar kuna karkaro zinare da kuke bayarwa sadaki ne daga dutsen da kuke zuwa ku isko kai ku sassako ku ba da, saboda yadda ya ga sadakin yayi yawa. Umar bin Khattab yake cewa, ya ce ya ku jama'a, kada ku rinka zurfafawa a babin sadaki. Yace dan zurfafawa a sadaki inda wata daraja ce ko jin tsoron Allah ne, to da Annabi ya yi ku cancanta da wannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake bayarwa na sadaki lokacin da za a yi aure, kuma ƴaƴan shi ga abin da yake karɓa a kansu na ainihin sadaki. Shi yasa ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda ranka yake kiranka zuwa ga ka daɗa karɓan wani abu na sadaki sama da na matan Annabi da ƴaƴan Annabi, ya ce to ba wanda yake sha'awar wannan yaji yana alfahari da wanda ya ce illa jahilun ahmaq, sai dai jahili wawa. Saboda ƴarka ba za ta yi kimar ƴaƴan Annabi ba, kuma matanka ba za su yi kimar na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma idan ka kalli yadda zina take da arha a wannan zamanin namu, da kuma yadda ta yaɗu, da kuma ka kalli yadda mata suke da yawa, da irin yadda tsadar rayuwa ta yi yawa, da irin yadda ake fafutuka, bai kamata a ce sadaki ya yi tsada ba. Duk wani mutumin kirki fatar ka shine yarka a ce ta yi aure ta zauna ƙarshen mutunci. Matasan nan ga sunan barkatai a ko'ina suna son auren nan, amma saboda tsanantawa da ake a babin sadaki yasa aure yayi wahala. Sannan kuma mutane suna ɗora ma kansu abin da Allah bai ɗora musu. A ce sai an yi akwatu 12, akwatu 24, sannan kuma a zo a dankara maka waɗansu miliyoyi. Sannan musamman yanzu wannan jarraba da ta sa mutane cewa in ka kasa sadaki sai an yi bidiyo, sai an ɗora a WhatsApp, sai an ɗora a Facebook, sai wannan ya zama tomi aure na ta ƙara tsada, takalif nauyace da suna ta yawa, zina na daɗa ƙara sauƙi. Ka hana wa mutum ‘yarka a kan jika 100 ko 200 ko 250, amma ba maki wani zai sai mata wani wayar jika 50 ya yi zina da ita, wani ma zai bata 1000 ya yi zina da ita. To da haka da Allah mutane su sassauta ma rayukansu. A musulunci kayan ɗaki wannan asali namiji ne ke. Idan dai su da budurwar sun fahimci juna wanda zai aura, su je su zauna da abin da ke gare su, tabarma wannan ita kaɗai gare su, me matsala ce? Me matsala? Aure ba kasuwanci ba ne. Jama'a su fahimci wannan. Harkar aure harkar rayar da sunnar Annabi ce, ba harka ce ta business ko ta kasuwanci. Da haka yana akan mutane su ainihin rangwame game da babin sadaki. Sannan matsala ta ƙarshe kafin mu shiga a hadisan da malam ya kawo muna, sadaki haƙƙi ne na mace. Sadaki haƙƙi ne na mace. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Sadaki haƙƙi ne na mace, ba na waliyanta ba, ba na iyaye ba ne, ba na dangi ba ne, haƙƙinta ne nata, abinda ta ga dama za ta yi da shi. Da za ta ga dama bayan an kawo mata shi ta kira mai tsire ta ce zube mata tsiren adadin kuɗin sadakin ta canye, ba ta da wani laifi. Amma da yawa ƙasashenmu kusan kyauta ne ake ba mu mata. Tsakani da Allah, maza mu ji wannan, duk da waɗannan bayanan mutane ba su so ana yi. Ƙarshe za ka ga mutum ya kashi ka 200 ko 500 a matsayin sadaki ko 300. Kayan ɗakin da kawai za a kawo mai za su yi miliyan 1 ko miliyan 1.5. Sannan a dankaro ma da buhun shinkafa, buhun masara, buhun simin, karton maka, bidon mai da kaza. Wani ma duk bayan wannan kuma a kira shi a ba shi ka 500. Yawwa, musamman ga waɗannan yaran namu adara. Akwai yankunan da kawai adara kyauta ce, in kana da talauci ba ka je kai aure a waɗannan garuruwa. To tunda in mutum ya kai sadakin da ya kai, in aka mai aka mai mata, Bayan kayan ɗaki da saura kuma sai a linka ma. Ka kai jika 500, sai a maido ma miliyan 1. Ga miliyan 1, ga mata, ga kayan ɗaki, ga abincin wata 3. Wannan ai jari ne jama'a. To wannan sai ya sa sai ga mutum yana so ya aurar da irshi amma ya kasa. Ɗora mutane nauyi, Allah bai ɗora musu wannan. Idan ka zo ‘yata kake so, eh, sadaki kawai za ka bani. Wata hayaniyar kaza da kaza nan ku ta shawa, in ka ga dama an kashe gidanta, in kana so ko tabarma kar ku siya, wannan ku ta shawa. Amma sai ka ana ɗora ma iyaye nauyi, wani lokaci sai an ci bashi, wani lokaci uwaye su yi shekaru suna adashi, da a sai magaran da za ka kwanta. Kuma wani matsiyaci in yi wata ɗaya uku da ita kuma ya sake ta, kwaso ta da kaya. Ƙarshen da wajen koran ma har ya kaririya sauran kaya, yana jeho su ta wundu, yana jeho su ta kokowa, ya ji gidan ku kaza kaza. Da kuma da za a kawo ta daga san shugaban ƙasa, da motoci da motuna da kuwa da me da sauransu. Wannan duka yana da cewa abin da ya kamata al'umma ta sake duba su, saboda yana da cewa abin da ke nan ga wahalar da mutane. Ko a yankin Maradi akwai, an ce akwai garuruwan da suke wannan. In ka auna sai ga matar wai ba ma kyauta ba, kyauta ce ma da ɗari ba. Akwai yadda wai surukanka bayan ma an kama har moto ake sai ma. To ka dubi wannan jarraba, jarraba. Mutum ya baka ya, ba ka wani abun ƙwarai na sadaki ba mamaki. Sannan kuma a linka ma abin da ka kuma har a sai moto a baka. Ci wannan ka hau, ka ciyar min da ya. Ko kai kabu kabu, ka tara min. Allahu musta'an. Amma misali yanzu da za a samu a ce mutum yana da yiwuwa ne. Daga misali, ba wai an maida shi al'ada ba, al'ada kuma ba wai wani haƙƙi ba. Tunda matsalar da ke waɗannan ababen da muke gani da ake yi, idan mutum ya je ya aure ba a yi mai ba a irin wannan yankunan sai ya zama abun tsegumi. Kuma ba maki har wulaƙanci zai ma matar wai saboda uwayenta ba su linka mai abin da ya kai ba. Kuma zai rinka ƙorafi, nan gidan wancan an ka kaza, amma ke gidan ku nan me aka kawo ki da shi, kaza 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 sauransu. To amma inda kamar misali ganin damar mutum ne ya baka ya, bayan an yi aure, ya san ka kana da ƙoƙari da kazar-kazar wajen neman arziki, to sai ya ga yana so ya taimaka ma. Shikenan sai ya kira ka ya baka miliyan 1 ya ce ga wannan ka sha shayi. Wannan baya da laifi. To amma a ce an maida shi al'adar za a riƙa kallafa ma mutum ya san kamar wani haƙƙi, to wannan gaskiya musulunci bai san shi ba, kuma zalunci. Malik an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi, a'taqa Safiya, ya ‘yantar da Safiya, wa ja'ala itqaha sadaqa, ya mayar da ‘yantar da ita Safiya ya zamanto sadakinta. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito a cikin kitabun nikah, babu man ja'ala itqal amati sadaqa. Muslim ya rawaito shi da lamba ta 1365. To wanda ya rawaito wannan hadisi shine Anas ibn Malik, wanda tarjumar shi ta gabata a hadisi na 12, kamar yadda Safiya bintu Huyay ita ma tarjumar ta gabata a baya. Wannan hadisi abin da yake tattaunawa shine mas'alar shin sadaki na mace, ‘yantar da ita, mace ce baiwa, idan aka mai da ‘yantar da ita ya zamanto sadaki, ya halatta ko bai halatta ba? Ƙarara annabi ya yi wannan, sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da malamai suke tattaunawa, shin wannan khususiyya ce ko ba khususiyya ba? Wato idan aka ce khususiyya, shin wai wannan ya keɓanci annabi ne kawai ko a'a, sallallahu alaihi wasallam? Tunda kun sa akwai ababen da annabi kaɗai Allah ya halatta masu. Yanzu auren mace sama da huɗu, annabi kaɗai Allah ya halatta mashi cikin wannan al'umma. Sannan mace ta ba da kanta ga namiji, ta ce wa habtuka nafsi, na baka kaina, wannan annabi kaɗai ya halatta yi mawa. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minina. Ga wannan annabi kaɗai ya shafa. To shin wannan Ya shahi wannan babin ko a'a, matsala ce take amma ga sauran raguwar musulmi? Waɗansu daga cikin malamai sun tayi akan cewa khususiyya ce, waɗansu kuma suka ce a'a, ba khususiyya ba ce. Amma dai ingantacciyar magana shine ba khususiyya ba ce, tunda asuli game da ayyukan annabi shine mai ya halatta ga kowa ya, sai mun samu dalili ko nassi da ya tabbatar mana cewa a ba kaza annabi kaɗai ya shafa. To in babu dalili, shine al'aslu game da ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallama shine ana koyi da shi. Ka'idar, saboda ka'idar maganar Allah da yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka duk abin da annabi ya asuli ana koyi da shi, sai in dalili ya nuna cewa wannan annabi ne kadai yake banta. Shi yasa al-Imam at-Tirmidhi yake cewa cikin al-Jami' din shi: wal amalu ala hadha 'inda ba'd ahli al-ilmi min as-sahabati wa ghayrihim. Yace wannan kuma shi ne aikin da ya gudana a kai a wajen waɗansu daga cikin malamai da kuma ma'abuta ilimi daga cikin sahabbai da ma waɗanda ba su ba, da ma waɗanda ba su ba. Wannan kuma wannan ita ce magana wadda take ainihin sahihiya. Safiya bintu Huyay, wanda Ibnu Akhtab, kun ga a musulunci wala taziru waziratun wizra ukhra, wani bai ɗaukar zunubi, ita ce ka'ida. Wa illa Safiya mahaifinta makiyin da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin Yahudawa kangararru masu kulla makirci ga da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo aka ci su da yaki, da aka ci su da yaki, a wanda shi suna daga cikin Banu Nadir ne, babanta Huyai suna daga cikin Banu Nadir. Mijinta shi ne ake ce ma Kinana, ana ce ma mijinta Kinana Ibnu Abil Haqiq, wanda shi kuma an kashe shi a ranar Khaibar, wanda tun kahin mijin ya mutu ta yi wani maholki, ta ce ta yi maholkin hwata ya hwaɗo ko a gidanta ne ko a kanta. To mijin sai ya mare ta, ya ce ta ma'ana kina so, sai ya fassara watan da cewa kamar annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a gidan annabi ne za ta koma. Ya ce kenan wannan mutumin da ya bayyana cewa annabi ne shi ne ke so ki shiga gidan shi kenan. To kuma daman abinda Allah ya riga ya hukunta sai ya faru. Aka zo aka ci su da yaki. Safiya aka kama ta a matsayin ribar yaki. Ya aka kama ta a matsayin ribar yaki kenan daga cikin bayi. To a lokacin akwai sahabin da wanda ake ce ma Dihya ibn Khalifat al-Kalbi. Da aka zo ana rabo ko kuma aka ba mutane damar suna zaɓar, kowa yana ɗaukar kuyangar da yake sai ɗauki Safiya. To musulunci wanda yake kaskantacce, wanda yake mai daraja ne, musulunci yana kiyaye mutuncin shi matuƙar riba shi kaskantar da kanshi ba. Kamar abin da aka saba misali irin abin da turawa mulkin mallaka su in suka isko wani gida mai mutunci da sarauta da kima, sai gidan ya ƙi bi su, sai su karya gidan, sai su nemo kaskantacce a cikin mutane sai su bashi sarautar, shi kuma wancan gidan su karantar da shi. Musulunci baya haka. Da haka lokacin da ta faɗo a cikin ɓangaren rabon Dihiya, waɗansu daga cikin sahabbai suka ce wannan 'yar manyan mutane, tun da Huyai babanta cikin Banu Nadir babban mutum ne, bai kamata ba dan ta faɗo a ƙangin bauta a ce an ba da ta ga ɗaya daga cikin gama garin mutane. Suka ce kawai abin da ya dace a ba annabi alaihi salatu wassalam. Suka yi wannan shawara, aka gaya ma annabi, alaihi salatu wassalam ya yadda da wannan, aka maido ta a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya ƙara karrama ta, ya ce to ya ‘yantar da ita kuma, amma ‘yantar wata ya zama to sadaki gare ta. An fahimci wannan? Shi kenan kaga can a da tana da mai ɗaukaka, to yanzu kuma aka ‘yantar da ita, ta kuma musulunta, kuma ta zama to cikin ummahatul mu'minina. Da ta zo hawan abun hawa ma, saboda annabi ya nuna masahabbai cewa wannan iyalin shi ce, ya suturce ta kuma ya kawa kawar shi, ta ɗora kawar ta kan cinyar shi ta hawa abun hawa. An fahimta?
Yawa, kamar yanzu ka zo ka durƙusa ka kafa kafa ka matarka ta taka don ta hau mota. Saboda girman kai da zama matsiyaci sai ka ce na Allah. To kai da annabi waye wani? Gaskiya ma tambayar ya ma halatta mu wannan tambayar ba, kai da annabi waye wani? Tambayar ma ya karkata shi. Yawa, to amma kun ga annabi duk girman shi da ɗaukakar shi yana karrama mata, yana girmamar da su. An fahimci wannan? To shi yasa wata rana ɗaya daga cikin matan shi, Hafsa da ya Umar bin Khattab, sai ta zo take da kishin ya motso, sai take cewa Safiya ce ba Yahudiya, da ba Yahuda ne, kaza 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 da sauransu. Annabi ya tana kuka, ya ce ƙyale ta, ke yar annabi ce, diyar annabi, kuma kina ƙarƙashin annabi. Yawa, sai ba ta tarihin asalinsu cewa asalinsu mai gida annabta ne. To kuma yanzu ma ƙarƙashin annabi take. To ita Hafsa da bi za ta yi mata tinkawo ke? Iyakacin tinkawo ta ce daga annabi sai Abubakar sai babana. To shi annabi ƙarƙashin shi take. Kamar yadda ita ma Hafsa ɗin take ƙarƙashin shi. To ya ka dubi ɓangaren iyaye da kakanni da to ita dangi annaba shi. To ka san ko wanda ya zo cikin zuriyar annaba ba a gwada mai daraja da ɗaukaka. To a taƙaice dai wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da waɗannan matsalolin da muka yi bayani. Sannan wannan musulunci, wannan ya nuna cewa musulunci yana kwaɗaitar da ‘yantar da bayi. An fahimci wannan? Musulunci yana kwaɗaitarwa. Kun san kafin musulunci ya zo ya isko bauta. To sai musulunci ya ta hiddo hanyoyi wanda zai sa a waye gari bautar ta ƙare. Shi ne sai a ce wanda ya kaza kafara ta kama shi, ya yi azumi ko ya ciyar, in ba haka bai ‘yantar da bawa. Sai kuma annabi ya ta bayanin falalar wanda duk ‘yantar da bawa, duk gaba ta bawan nan tana zamantowa fansarwa da ‘yantarwa gare ka kuma daga jahannama. An fahimta? Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kwadaitarwa game da ‘yantar da bayi da sauransu. Sannan aka ƙara matse abin da ke sa ka zamanto bawa. Shine sai kana kafiri, a je an yaƙi mutanenku, ka an ci ku yaƙi, an kama ka matsayin ribar yaƙi. Amma abin da ake samu da suna da mutanen da ɗabi'ar mutanen jahiliya, da mutum ya zo ya yi ƙoƙari kawai sai ya dukunkule kai gudu da kai, ya kai ka garin su kawai shi kenan ka zan bawan shi. Musulunci bai san wannan ba. Yawwa. Sannan kuma wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama auren rakin da yake yi ba wai yana aure ba ne kawai kamar yadda mustashriqun ko kuma Yahudawa da sauran suke saurara mata cewa annabi kawai armen sha'awa ne yake. Kaga Safiya yana daga cikin manufofin, tunda wannan yar manya ce bai kamata bar ta tozarta ba. An fahimci wannan? To wanda a taƙaice dai sai mu zo hadisi na gaba. An Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ja'athu imra'atu. Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'idi, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ja'athu imra'atu, yana majalisin shi tare da sahabbai, sai ga wata mace ta zo. Fa qalat, tace inni wahabtu nafsi laka, tace manzo Allah na baka kaina kyauta. Kuka ce da wannan ga Annabi kan ya halatta ko? Fa qamat tawilan, da ta yi wannan maganar ta tsaya aka jima. A wata riwayar Annabi ya kalle ta tun daga ƙasa har sama, sai ya shu ya soke kai shi, bai ce komai ba. Ita kuma ta tahiya, ta yi tsaye tana jira. Faƙala rajulun, sai wani bawan Allah ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzo Allah, zawwijniha, kawai ka aura min ita, in lam takun bika haja, in lam yakun laka biha haja. Matan nan da ta zo ta ce tana son ka aure da ba ka da buƙatar ta, ni na buƙata, kawai aura min ita. Faƙala, sai annabi ya ce hal indaka min shay'in tasduquha? To kana wani abin da zaka ba mu a matsayin sa, ka san shi annabi baban kowa ne. Yawwa, ya ga dama ya ce yarka na aura mu wani, kuma shikenan auren kuma ya daura har kiyama. Da haka yanzu shine kuma waliyinta. To kaga yana cewa me annabi in ba ka buƙatar ta ina so, sai ya ce nawa zaka bi sadaki, ya nuna baya da buƙatar ta dinki. Yawwa. To amma kun ga annabi bai ci mutuncin ta ba. Ku fahimci wani abu. Duk wanda yake da wanda ke son shi ko kike da wanda ke son ki ba aibi ba ne. A matsayinka na mutumin kirki mai addini ko ustazu ko Alhaji ko kaza ko kaza, mace ta ganka Saboda addininka da kyawawan halayyarka ta ce wane ina so ka aure ni, wannan ba wani aibi ba ne. To amma in ka ji ba ka son ta, to ba cin mutuncin da za ka yi ba. Sai ka ba ta haƙuri, ki ce wallahi, ka ce na gode da soyayyar da aka nuna ni, amma da Allah ki haƙuri, ni dai yanzu ba ni buƙatar ƙarin aure, ko a'a, gaskiya ki haƙura. An fahimta? To inda illar ke zuwa ita kuma ta nace, da akwai masu wannan. Kwanan baya Abu Dawud sai da muka raba shi da wata. Kawai ta manne mu. Rikici ya ki kare amana. Wani ita ce ba ta ma gan shi ba, wallahi ba ta ma gan shi ba. Wani ita abin take so kawai dai mutum take so mai addini, mai jin tsoron Allah, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Matsalar ta kici ta kici ya ce a bani lambar. Na kira muka gaisa, ni ce ke ce wanda ce eh, amma kaza kaza, ta ce a to yanzu dan na ce ina son shi laihi ne? Na ce ni na isa in ce kin yi laifi? Wallahi ban faɗi ba, ban ce kin yi laifi ba. Amma dai watul buyuta min abwabiha. In za a zo ma ƙofa a shigo, in za a shigo gida a shigo ta ƙofa. Kin taba ganin shi? A kin san halin shi? A shi bai taba ganin ki ba shi. Ta ce ai daga baya ya fahimtar juna. Ka san da gaske ake. Haka dai muka ba ta haƙuri, muka ce to shi dai malam ɗin nan dai ina ganin ba ta da sauran bayanai ne. Malam ɗin nan dai ba dai buƙatar wannan lamarin, a dai ne ɓoye. To ba dan mutum ya zo ya ce yana son ka sake ta cin mutunci shi ba. Yawwa, to kai kuma ka fahimta, in ka ce ina son ki, ta ce a'a ina da wanda ba kai, to kawai ka haƙura. Kin zo a wane wane wallahi ina son, to ba ni da buƙatar ki haƙuri. Tunda matsalar inda take, idan kika nace to zai kai da zai tsare ki a duniya. Dan adam Allah ya muna, mazan mu da mata, Allah ya muna wannan dabi'a. In dai baka son mutum da aure, to in ya nace kan wannan fannin, to za a waye gari zaka ci ka tsani shi, baka ba son gane shi. An yi waɗansu lokutayya wadda wata baiwar Allah take ce min Allah ya jarrabe ta da son wani mutum, shi kuma ba wanda yake ki duniya kamar ta. In ta zo wajen shi da ma ya ganta ɓare ɓace ki, ta kira ya yi buluki, ta tura mai saje ki mayarwa, ta nace ita. Da farko tsayin mata da siya kaza kaza da sauransu. Bayan wani lokaci ta sake maimaita, to yanzu sai abin ya koma, ya tashi daga nasiya ya koma wani nau'i na iyaya da wata. Ta ce mata matsayin ki na mace bai kamata ki tozartar da kanki ba. Ya ce bai son ki, kawai shi kenan ta manta da shi. Ki roƙi Allah. Duk abin da ke gare shi da yasa ya birge ki, akwai maza dubanni wanda suka yi shi a wannan abu. Idan ilimi ne, idan addini ne, idan kuɗi ne, idan matsayi ne, ko ma ne. Amma idan ba haka sai zama to kin tozartar da kanki. Mace ta yi ƙarhin ta walaƙaitar da kanta. Ki zo namiji na miki walaƙaici, yana ƙyamar ki, yana ya kai inda ma zai rinka zagi ke ci mutuncin ki gaban mutane. Alhamdulillah, wannan nasiha sai ta unwane ta. Daga baya sai take ce min ma an samu wani yanzu ma zancen aure ake. Mun sai yanzu yalla an yi auren ko Allahu a'lam. To wannan shi ne abubuwan da ya kamata mutane su sani, musamman ustazai. Ustazai, ku ji tsoron Allah. Da yawan ku suna yin mata walaƙanci saboda sun ce suna son su. Kuma akwai mata da yawa wanda kyautata muku zato ne suke, ba wani abu. Ustazan nan dai galibin ku miskinai ne, fukara'u ne, talaka, ba mai son ku sai Allah. Galibin ku haka kuke. To sai aka samu wata saboda addininka ta ce tana so. Wannan bai kamata ki mata walaƙaici. Idan kaga baka da buƙatar auren to ka bata haƙuri. Ka ce mata ya haƙuri. Amma za ga ustazai da yawa suna izgili cewa su wai ana son su kaza kaza da sauransu. To sai annabi ya ce ma wannan mutumin hal inda ustazu ne shi ma wannan. Za ku a ƙarshen kissa za ku tabbatar da haka. Da ustazu ya gani ya ce manzo Allah idan baka so to ni na da buƙata. Sai manzo Allah ya ce ustazu akwai sadaki? Fa qala ce ma indi illa izari hada. A duniya ba da komai in ban da wannan zanin da nake daure da shi. Zanen ma ba a je yake gida ba, zanen ma ƙwaya ɗaya ne gare ba wannan. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce to izaruka, shi wannan zani naka Ustaz, in a'taitaha, in ka bata wannan zanen, jalasta wala izara laka. To za a waye gari ba ka zanen daura ki. Yawwa.
Faltamis shay'an, manzo Allah ya ce to ka je ka nemo wani abu kenan. Qala, haka ne ko na tsallake? Faltamis shay'an, manzo Allah ya ce je ka nemo wani abu. Qala, ya ce ma ajidu. Ce wallahi ko an ce je ba abun da babu. Babu ne. Qala, manzo Allah ya ce iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo koda ko zobe na ƙarfi, koda zoben bakin ƙarfi ne shi ka nemo. Faltamasa. Kaga ai neman kuɗi ya kama ustazu. Ya shiga gari ya buga, falam yajid shay'an, bai samu komai ba. Qala rasulullah, manzo Allah ya ce to hal ma'aka shay'un min alqur'ani? To a babin ilimi da qur'ani, wa qala na'am, ya ce nan kama. Yau ustazu, shi yasa nace muku ustazu. Wa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce zawwajtuka bima ma'aka min alqur'an. Na daura ma auren wannan matar da abin da ke tare da kai na qur'ani. Je ka koya mata qur'ani, shine sadaki. To kuma haka aka yi auren, kuma auren ya yi albarka. Dan fikirar da muke so, tunanin da muke so mutane su canza, aure ba kasuwanci ba. Sannan talauci ba aibi ba ne. Talauci ba aibi ba ne. Wanda abin da a aibi shine ragwanci. Mutum ya zo neman auren yarka, in dai yana da addini, yana da kyaukyawan halayya, sannan ba rago ba ne, to kawai ka ba shi aure. A yanzu ba ya da kuɗi, wallahi kada wannan ya sha ma kai. Mutane da yawa farkon rayuwarsu ba su da komai, amma ƙarshen rayuwar sai ga Allah ya musu kuɗi. Akwai wanda ba ka ba shi saboda yana da kuɗin ba a farkon da ka haɗu da shi, ƙarshen rayuwar sai kuma Allah ya musu kuɗi. Da haka arziki baya da wata alama da ake gane shi. Babanka da ya aike ka bai san me za ka zama ba. Kuma ba a rubuce yake a goshi ba, a rubuce ne a wajen Allah. Da haka yau kana iya kana talaka baka da komai, gobe tun da sassa ya Allah yi ka miloniya. Kuma duk duniya ba yadda aka iya da kai. Da haka mutane su daina hana ma 'ya'yansu mata aure saboda cewa wanda take so yanzu ba ya da kuɗi. Wannan ba uzuri ba ne. Amma ni abin da ya yi ban mamaki shine waɗansu daga cikin malamai da masu da'awar da a da mun san su, ba su da komai, haka aka ba su aure. Yau suna daga cikin waɗanda idan an zo neman aure a waɗansu suke ba da shawarar cewa baya da komai gara ba shi. Ba kuma ni na je nema balle ka ce a kan shi ke kai. A ƴan uwa ne ɗaliban ilimi na sun suka je nema, shi din yake kiyawa kuma. Wannan da farko shi da aka ba shawarar komai ba ya. Wa kana al-insanu kafura. Dan adam akwai butulci. Wato ka manta da da yadda kake wahala kai. An fahimta? To dan adam mantuwa gare shi, musamman Bahaushe ya ce talaka bai samu. Bahaushe ya ce talaka bai samu. Da haka arziki dai na Allah. Za ka yi hana ma mutum arziki, za ka yi hana mai yarka saboda bayan da yau, gobe a waye gari kuma sai ka koma nema a wajen shi. Wannan ya sha faruwa. Irin wannan in mutum ya hana ma yarka daga baya ka zauna sai ce to wancan Allah ne bai kaddara, Allah ka zo akwai kaunarta tun da ya kai kuɗi, wai ka zo akwai kaunarta za a baka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wikala, babu wikalatil mar'ati al-imam fi nikah, da kuma kitabu fadailil Qur'an a babuka daban-daban. Imam Bukhari ya ta kawo wannan hadisi, haka kitabul libas, haka kitabut tauhid. Muslim ya rawaito shi da lamba ta 1425. Yau wannan hadisin yana kunshe da ababe da yawa, amma babban abin da ya sa malai kashi a wannan babin shi ne don ya tabbatar maka da cewa na farko dai sadaki shar'antacce ne, ba aure babu sadaki. Dan annabi ya ce mishi hal indaka min shay'in tasduquha, kana da abin da zaka bata na sadaki. Sannan na biyu, wannan hadisin na nuna mana cewa sadaki ko da ya kasa ga rubu'in dinar ya halatta, saboda manzo Allah gashi ya ce iltamisu khataman min hadid. Sannan wannan hadisi yana sake nuna mana cewa ana iya ɗaura aure kan shay'un ma'nawiyyun, abin da yake na ma'ana wanda ba a iya taɓa shi haka. Kaga ilimi abu ne mai ma'anawi, ba masus ba ne da ake taɓa.
To sai annabi ya ce ya ba da aurenta da wannan ilimin da ke gare shi, shi ya karantar da ita. To sannan kuma da wannan hadisi malamai suka ce ba laihi mace ta gitta kanta, ba laihi mace ta gitta kanta ga namiji dan ta nemi ya aure ta, amma ya zamanto abin da ya ingiza ta zuwa ga wannan shine nagartan namijin da addinin shi da kyawawan halayen shi, ba wai tsantsar duniya. An fahimci wannan? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ainihin yi wannan bayani. Wannan na farko kenan, ba rashin kunya ba ne kuma. Sannan kuma ba aibi ba ne, kamar yadda ba aibi ba ne uba ko waliyin mace ya gitta yar shi ga wani mutumin kirki. Wato kwakwalen namu ne muka ce ana akwai abubuwan da dama ya kamata a yi siprimen su a ƙwaƙwalwa, a dawo a gyara su. Da muke cewa mu musulmai ne kuma muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, to ya kamata a cikin duk rayuwar wannan ya yaɗu a ko'ina. Umar, lokacin da Hafsa ta samu kanta a zawarci, zuwa ya haɗu da Usman, ya ce ya Usman kaza kaza, ya ce to akwai ya gare mu, idan kana so za a baka aure. Ba wani aibu ba ne gare ta kuma ko ta waya, a'a, saliha baiwar Allah ta gari. Usman ya ce to gaskiya Umar ka yawo dai kwanan nan ni ba da buƙatar aure. Umar ya wuce, ya zo ya haɗu da Abubakar, ka ce Malam Abubakar, muna da ya, akwai ‘yata tana zawarci, ka zo ka aure ta. To shi kuma a lokacin ya ji labarin annabi yana ambatonta. An fahimta? Da haka baya so ya karɓa bayan kuma ya ji labarin annabi ya ambace ta. Da haka sai ya shuru, bai ce ma Umar komai ba. To Umar ya ce sai ya ji wannan tahi mai zahi sama da maganar Usman. To tun da shi Usman ya yi to karra ya ce a gaskiya ba da buƙatar aure. To kai kuma an ce ma ga mata kuma ka yi shuru ba ka ce komai ba. To sai daga baya yake gaya ma Umar cewa kaji kaji abin da ya sa lokacin da ka yi magana ban yi magana saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace wanda daga baya Annabi ya aure. Da wannan malamai suka ce ba laifi idan kana da ɗaya ka ga wani mutumin kirki ka bayar da ita. Hatta malamai da yawa daga cikin malamai a yanzu ba su son bayar da 'ya'yansu ga ɗalibansu. Shi ne abin da kai ustazai ba mai son ku sai Allah. Eh, tunda wallahi ta malamai da yawa a kudu suna nan ɗabi'a. Ya san ɗalibi ne mai kyakkyawan halayya, sunnar ba a zanzan dangare shi yake kwankwarar ta. Amma in ya zo ya ce mishi aure sai ga yara to ka san to sai dai mun yi shawara, sai da kaji an ce sai an yi shawarar nan. To wani lokaci bakin nan an shawar shi kake nan, an wuce wurin ke. Wanda kuka duba ko da su a nan kusa kusa Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, ƴaƴan shi ɗaliban shi ta ba. Saboda ɗalibinka in dai ba mutumin banza ba ne, ya san ƙimar ka, ya san ƙimar ƴarka, ya san ƙimar gidanka. Da haka ba zai tozartar da ita. Ba zai tozartar da ita. Kuma wani lokaci ƴarka a matsayinka na malami, wanda in dai ka mata tarbiyya ta sunna, ta yi karatu da sauransu, ba kamata ya ɗauke ta kai ta gidan wani ƙaton jahili. Bayan ka ta gama har da tilawa, ta gama har da Qur'ani izo 60, hizbi 60, kuma an ɗauke ta an kai ta gidan wani jahili, sati ɗaya shekara ɗaya har da za ta zube. Amma wannan koda sun tashi ba kari ne kawai sai a ɗora da muraja, har da ba za ta zube ba. Kuma arziki Allah ke kawo, ba ma kyautar kanka kuma duniyar ta zo ta ainihin tasa. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa idan kai baka son wata, to ba ka'ida ba ne a ce wani ma ba zai so ta ba. Wanda wannan mun yi magana akan shi a baya, cewa yana daga cikin jahiliyar mutanen mutum so yake ko ya rabu da mace kowa ya aure ta. Da haka ya zama to abun aibi a tsakanin mutanen, in mutum ya rabu da mata to kun bai sun wani ya aure ta. Abun aibi ne wani ya aure ta aure shi. Kuma wai mutum bayan ya ce ya gama da matan nan ne, kamar a fahimtar shi kamar mangoro ne ka tsotse ka jiwa da ƙwallo. To kuma wani sai ya gani ya ce ni yana ne, kuma sai abin ya zan fitina. Da haka za a ga mutum ko sallama baya yi ba, wai saboda wai ka auri tsohuwar matar shi. Wannan jahilci ne. Abokinka Amininka na kud da kud, in ka rabu da matarka ba aibi ba ne aure ta. Ka ji kai ba ta yi ba ne. Amma gana da zai ce shi na yi daman da yake zuwa gidan nan ita ce yake zuwa duniya. Wannan jahilci ne. Sahabbai ɗaya kan saki mata, ɗaya cikin su ya aure ta, bai zama matsala tsakanin su. To ballantana idan malamin ka ne ya saki mata ka aure ta, to ko karatu an daina bika. Wani idan kana lima ya saki mata ka aura, to sallah ba zai saki binka ba. Wai saboda kayi mai ne. Wato mutane so suke wai tun da shi baya son ta tokar kowa ya son ta. Wannan ai keta ce kuma ja'iranci. Ko ɓangaren mata a hukiyar ta idan mijin zai ce ta ci amana, ba wata amanar da aka ci ta yi. To kun ga nan annabi yana zaune ne, mace ta zo ta ce annabi ni ina son ka aure ni. Da sahabin ya je ya yi shiru sai ya ce ma annabi idan baka so ni na so. Annan take yanki babu matsala ba ne, babu matsala cikin wannan lamari. Sannan kuma wannan hadithin ya nuna cewa sadaki wajibi ne kamar yadda ya gabata. Sannan kuma wannan ya nuna cewa ya halatta mutum ya aure ko da yana cikin tsanani. Ka duba wannan zane ma guda ne. Ku duba wanda muka ce raggo abba a ba mata. Amma yana da mutum na da addini, yana da halin ƙwarai kuma ba rago ba ne. Yana da aikin da yake na hannu ko a'a yana kasuwanci ko abin da ya kama da haka. Amma ba a tsaya aure cewa mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne. Ba a tsaya aure wannan. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa ya halatta mutum ya kalli mace idan yana so ya aure ta. Na wannan kamar yadda zuwa wata riwaya annabi sai da ya kalle ta tun daga sama har ƙasa. To bayan ya kalle ta din ne sai ya sunkuyi kai, da haka alamar cewa ba ta yi mishi ba. An fahimci wannan. Tunda kun san so lamarin so kawai aya ce daga cikin ayoyin Allah. Akwai matar da wani in aka bashi ta ko ɗaura mai ita aka yi ga ƙafa zai ce an zalunce shi, an ci amanar shi. To wani kuma a kanta sai ya ji wa kanshi nishi. A kanta zai iya yin kisa. A kanta zai iya gaba da iyayen shi. A kanta zai iya ma barin ƙasar gaba ɗaya. Alhali shi wani lokacin wani in kaji yana wata mutuwa sai a ce wai ku gwada mai ana ce yanzu wannan ce ke wahalar da wani. Eh, kuma so wani abu ne wanda kai da kanka lokacin da zai harbe ke shiga zuciya wani lokacin ba sani ba, sani ba. Sirtu musamman Allah ya jarrabi zuciya da son mai kyautata mata. An fahimci wannan? Za ka ɓangaren maza. Wani namijin ko kai da annabi za ka ce kai kwana ɗaki ɗaya da shi, za ka ji an takura. An fahimci wannan? To amma sai ta shi cewa duk duniya ma ba namiji sai shi. Shi ya mata. Wannan ta ce eh shi ɗin dai. Shi ɗin dai. Wani lokaci za ka ma za ka zo ka karya hula ka yi wanka duk ba wanda ya sha mata kai ba. Wancan dai fakirin miskinin shi ke birge ta. Ka zo kai deje ne na kaza, ka zo da dan kareriyar motar ka, shi kuma ƙarshen ta ma a motar ma in zai zuwa sai an kashi bayar da kanshi. Ta ce shi din ne take so. Yawwa. Ko a ce ga sarki ta ce me aka ce ba ruwan da sarki da wani take so. Ta ga wata ce ma dogarin sarkin take so. Ko a'a mai gida ne da yaron shi ana shago ɗaya. Kai ne babban ogan shi ne in aka sai kaya zai ɗan ɗauka ya ɗan haɗe doko kaza ɗaukar zai shi take so. Ci gani mai ci ba ruwana da kai ni shi ya ne. Ko kuwa tare da shi ɗan dako yana ɗan dakon shi yana zuwa nan ɗauke da buhutu a lokacin ma yake birge ta. Ta yi so in ta gan shi haka ma ta yi jin daɗi. Haka lamarin so yake. Da haka ba a zargin mutum dan mutum ya so wani. Abinda ake zargin ka shine in mutum ya nuna ma cewa ba ni da buƙata ka haƙura, to ka haƙura, babu zancen naci. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa yana daga cikin lafuzzan da ake ba da aure da su ka ce zawwajtuka. Tunda manzo Allah ya ce zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran. Sannan wannan hadisi yana nuna falalar har da Qur'ani da aiki da shi da kuma karantar da shi.
Ya kamata a ce duk lokacin da aka samu maharrata Qur'ani a cikin al'umma, ya kamata a ce darajar nan tasu bai kamata a yi ƙasa da ita ba. Idan ka duba, har yanzu akwai sauran ragowar irin wannan tunanin a ƙasashen. Idan kai mai karatu addini ne, to ganin ake kamar in mutum ya sai ka yana maka wani kallon hadarin kashi, yana maka kallon wani mai bisa ruwa. To bai san shi a lokacin da yake kallon kabiri ba, kuma kana kallon shi bishiya. Yawa za ka ɗile saman shi, shi ke baka tausayi. To sannan abu na biyu, ba sharaɗin zama ustazu ba ne ka ce ba za ka yi aiki ba, sharaɗin ba wanda ya hana ka nemi kuɗi, musamman irin wannan lokacin da muke ciki, ka nemi kuɗi kawai. Yawa ga har da Ƙur'ani, kuma in bokon ce ma ka yi ƙoƙari kai. Yawa in mutum ya zo ka kwala mai turanci, ka cire kuɗi ka bashi, kuma ka haɗa mai da aya. Kana gaban shi a duniya, kana gaban shi a lahira, ba yadda iya. To amma in mutum ya zauna baka aikin komai, kai ka dogara da cewa kai ustazu ne kaza kaza, to duk wani aiki yana yi. Allah wanda bai kai gama magana ma sai ya gaya. Ya ishe ka mutum yana so yana ma walakanci, in ya gama sahu da tso sai ce a baka a babin izgidi, ko ya ci abinci sai ce a haɗa ku tura gidan malam. Wallahi mutanen mu lalacewar kwakwalwarsu ta kai inda matar ƙwarai ba su a ga malami ne. Eh, mutum zai ga matar liman ce yanzu wannan matar liman ce shi liman din. Ce gaskiya dai wannan wuri an yi hasara. Wai an yi hasara. An yi hasara mace. Wai saboda liman da ya aure ta. Ko gani mutum ya ce ai su liman saboda Allah suke. Lalan ya ce gurguwa yar gidan wani ko wata makauniya. Amma kai baka jihadi kenan, kai ba na Allah ba. Kai ba na Allah ba. Za ka ga ire-iren su ne sai mutum ya je ya dubo wata mace kyaukyawa sai ya aure sai ce jihadi. Ya bar guragu da makayi da duk ya tsallake sai ce jihadi. Sai ce wannan na malamai ne. Su ne adda haƙuri, su ne adda jin tsoron Allah. To hatta su matan karan kansu haka suke fahimta. Akwai matakin da mai takaisar ce ta yanzu ko malam ta samu. Ko malam, wato ma malam ɗin ko ne. Saboda yanzu ta gama cin duniya ta koma talla ko sai da sauransu. Wannan hadisi yana nuna cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan ɗabi'u. Kuma yana mu'amala da mutane mu'amala kyakkyawa. Duk yadda ka zo a wajen Annabi ya sai da zai saita. Kun ga wannan ta zo kuma a cikin jama'a ne ba. Ta ce ya Rasulullah ji'tuka ahabu laka nafsi, na zo in baka kaina ne. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa ba laihi ka nemi aure akan neman wani in ya zama to shi din bai da buƙata. Tunda lokacin ta ce ba Annabi gane ka aure ni, yanzu ana zancen mai khitba ne. To shi kuma wancan da ya gala amma Annabi baya da buƙata sai ya shigo. An fahimci wannan. Amma in dai ba mutumin ya nuna bai so ba to bai halatta. Kamar yanzu kuna zaune a majalisi sai wani zo ya ce wane ina da ya ko ina da ƙauna zan baka ita ka aure ta. Sai ka ji ya yi shuru bai ce komai ba. Ka fahimci cewa kamar baya sai to ba lahi tun a gaban shi ka ce kai in baya so ga masu so mu kowar muna buɗe. Wannan ba laifi ba ne in ka fahimci cewa baya so. To abu na ƙarshe a game da wannan hadisi, malamai sun tattauna wata mas'ala. Me hukuncin sa zobe na ƙarfi? Wasu malamai suka ce ya halatta. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan iltamis walau khataman min hadid. Je ka nemi koda zoben ƙarfi. Suka ce inda bai halatta sa zoben ƙarfi da Annabi bai ce ai je ne. Ibn Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari yake cewa amma wala hujjata fihi. Wannan hadisi ba hujja ba ne akan cewa ya halatta ka sa zoben ƙarfi. Dan kana iya kana da zobe amma ba sa shi kake yi. Tana iya yiwa bai halatta gare ka ba kai, ma ya halatta ga mace. An fahimta? Da haka wannan dai bai zama dalili karara kamar yadda Ibn Hajar ya bayyana. To sai akwai hadisin da Amr ibn Shu'aib ya rawaito ana bihi an jaddihi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi a hannun shi akwai zobe na ƙarfi. Manzo Allah ya ce mishi hadha sharrun, ya ce wannan sharri ne. Yace hadha hilyatu ahli an-nar, wannan shine kayan adon yan wuta. Sai ya jiwa da shi. Da haka sai ya je zobe wanda yake na azurfa. To wannan hadisin malamai suna saɓani kan inganci shi. Da haka duk malaman da suka inganta shi Sai su ce maka saka zoben ƙarhe haramun, ko aƙalla su ce makaruhi ne, kamar mazhabar Malikiya. Su sukan ce saka zoben ƙarhe makaruhi. An fahimci wannan? Wani kuma su ce a'a, da manzo Allah ya ce hadha hilyatu ahlin na, kawai ya nuna haramun. To da wanda ingantar da hadisin ke, amma wanda bai ingantar da hadisin ba sai ya ce al-aslu shi ne al-jawazu, shine halacci, shine asu. Da haka dai malamai suna da saɓani game da wannan. To sai mu kwana a nan, duk da hadisi ɗaya ya rage, amma lokaci ya ƙure muna ta yadda ba za mu iya shigar da shi.